Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan mun wuni lafiya. So kamar dai yadda muka yi muku alƙawarin kawo muku bidiyo yanda ake saye da sayarwan coin ta hanyar amfani da limit order, market order da sauran categories na orders da muke da su. A cikin wannan bidiyo insha Allahu za mu yi muku bayani ta hanyar yin amfani da Bybit Exchange. Hanyoyin da ake bi ɗaya ne a duka exchange kamar su Bitget, MEXC, KuCoin da Binance da sauran exchanges da muke da su. Da haka yanzu bari mu buɗe Bybit namu domin ganin yadda abubuwan suke. A daidai lokacin da ka buɗe Bybit naka, wajen da zai fara kawo ka shine wannan pejin. So domin gangarawa inda za ka yi saye da sayarwa, za ka taɓa wannan maɓallin da yake a tsakiya. So bayan ka shigo nan, wannan shine waje na farko da zai kawo ka. Idan kuka duba a can sama, akwai inda aka rubuta abubuwa kamar su convert, futures, options, margin da dai sauran abubuwa. So kamar yadda muka yi bayani shine mu muna amfani ne da ainihin spot ɗin nan da muka gani, ba mu amfani da futures. Sannan ba mu amfani da convert sai dai idan adadin abin da za mu saida ne bai kai mu saida shi kai tsaye ba. So sannan bayan waɗannan abubuwa, bayan ka tabbatar abinka yana a daidai kan spot, sannan za ka gangaro. A nan kuma ƙasa akwai inda za ku ga an danna buy, ma'ana an sa buy, akwai kuma inda za ku ga sell. Ga dai su nan kamar haka. Ma'anan buy dai kowa ya san ana nufin saye, sell kuma shine ake nufin sayarwa. To ya danganta da manufar da ta shigo da kai, idan saye ka zo yi zai kasance ka tsaya a kan buy, idan kuma sayarwa ne za ka yi zai kasance ka dawo gurin sell. To yanzu bari mu fara bayani akan buy domin ganin yadda abubuwan suke. So a daidai inda aka sa limit, idan muka duba za mu ga ɗan arrow haka, idan muka danna kan shi za mu ga ya ba mu options. Bayan limit za mu ga akwai inda aka sa market, akwai TP/SL. Abinda TP ɗin nan yake nufi shine take profit. Take profit ma'ana adadin da kake so coin ɗin ya kai domin ka cire riba. Shi kuma abinda wannan SL yake nufi shine ainihin stop loss. Stop loss wato wani adadin asara da kake ganin daga nan ba za ka iya ɗaukan asara ba. Don haka ne abu ne mai kyau saita wannan domin risk management a trading. Ga sauran abubuwa nan, conditional OCO, trailing, amma dai za ku ga major waɗanda ake amfani da su wajen saye su ne limit da market. Su kaɗai ake amfani da su, don haka ba za mu yi bayani fiye da nan ba a ɓangaren buy. So yanzu abin da zai faru shine zan mana bayani da fari akan limit. Yanzu idan ya kasance order ka tana akan limit ne, wannan shi ke nuna cewa kai ne kake da damar zaɓen farashin da kake so ka saya coin a kasuwa, wato ba kasuwa ba ce ke da ikon zaɓa maka farashi. Misali yanzu, sannan akwai wani abu a nan inda aka sa SUI/USDT, a nan ne wajen da za ka shiga domin zaɓen coin ɗin da za ka saya ko za ka sayar. Idan muka danna kan SUI ɗin nan, za mu ga ya ba mu options na jerin gwanon coins ɗin da suke a kan Bybit Exchange. Coins ɗin dai ga su nan da yawa, sai wanda ka zaɓa ka darje, amma dai ya danganta da yanayin analysis naka. So yanzu wani coin ne za mu siya domin yin misali da shi? Idan ka ga coin ɗin da kake ba shi a nan sama-sama, za ka iya danna wajen search domin searching ɗin coin da kake son siye. Misali, bari mu yi searching ɗin TON. Yanzu ga TON ya fito. Sannan akwai abin da ake dubawa, wato pair, ma'ana da wani abu za ka yi amfani domin sayen wannan abun. A nan an sa TON/USDT, wato za ka yi ne amfani da USDT ka saya TON. Idan kuma muka duba, za mu ga ga wani an sa TON/USDC, ga wani TON/euro, wato idan euro ne gare ka za ka saya TON da shi. Nan kuma ba ɓangaren wannan kuma ɓangare ne na perpetual wanda ba ma yin shi. So don haka a duk lokacin da za ka siya, ka tabbatar yana akan TON/USDT, sannan kuma nan yana fannin wannan SPOT ɗin nan, ma'ana dai spot trade. So yanzu bayan mun zaɓi TON/USDT, bari mu dawo. A nan wajen za mu ga a halin da ake ciki yanzu farashin da coin yake tafiya a kasuwa shine 5.370. Wannan shine current price na TON a kasuwa. So mu ɗauka cewa kai a analysis ɗin da kai ka ga cewa akwai yiwuwar farashin TON zai sauka ƙasa da haka. Don haka kai a farashin da za ka iya siyan shi, ba za ka iya siyan shi a wannan 5.370 ɗin ba. So kai analysis ɗinka ya gano cewa akwai da yiwuwar farashin shi zai iya gangarowa zuwa 5, ma'ana $5 daidai. Don haka yanzu za ka ba ma kasuwa farashin ka cewa yanzu fa idan coin ɗin nan ya kai $5 ina so a siya min. So inda za ka shiga ka rubuta farashin ka shine daidai wannan gurin da kake ganin farashin, gashi nan. Ai a ƙa'ida wannan shine farashin da ya kamata a ce ka saya. To kai kuma ka ce ya maka tsada. Don haka za ka zo daidai gurin ka goge, sai ka bar iyakan 5 a gurin. Wannan daidai yake da ka je kasuwa za ka siya buhun masara, sai a ce maka a yanzu buhun masara yana ₦110,000 ne. To kai kuma 100,000 ce ka je da ita siyan hatsi. Don haka sai ka ba ma dillali wannan 100,000n, ka ce ga shi, idan hatsi ya sauka zuwa 100,000 a saya maka. Domin kana tunanin mai yiwuwa kafin ka dawo kuma ya zo 100,000n har ya ƙara komawa yanda yake. Don haka gudun haka sai ka ce ga shi nan ka bar kuɗinka, idan daga 110,000 ya dawo ₦100,000 a siya maka wannan hatsin. To kamar haka ne, yanzu TON tana farashin 5.39, don haka kai kuma akan farashin $5 za ka siya. Yanzu sai ka saita farashinka, wannan shine ake ce ma limit. Sannan sai ka dawo inda aka sa wannan QTY, wato quantity, sai ka sa adadin TON ɗin da za ka siya. Misali a ce za mu siya TON ne guda huɗu. So kun ga a ƙasa kuma sai ya nuna mana 20, ma'ana farashin TON guda huɗu kenan. So bayan ka zaɓi wannan, sai ka danna akan wannan buy TON, gashi nan a green, buy TON. Kun ga order price ɗinka shine $5. Order quantity kuma shine 4 TON, TON guda huɗu, sai kuma order value 20 USDT. Sai ka danna kan buy. So da zaran ka danna buy, za ka ga ya sauko a nan ƙasa. Abin da yake ma nufi shine waɗannan coin ɗin baka riga ka siye su ba, ba su a cikin asset ɗin da kake da su a halin yanzu. Amma dai ka ba da talla idan an samu TON akan farashin $5 a siya a ijiye maka. Sannan a kowane lokaci idan ka sanya limit order, za ka iya dawowa kai cancel domin a dawo maka da abin da ka saka. Kaman ka ba da abu a siya ma ne, sai ka dawo ka ce ka ma fasa siye, a baka abin da ka bayar da farko. So za su dawo maka da daidai abin da ka saka. Sannan kuma za ka iya zuwa nan kai modifying, ma'ana idan kana so ka canja farashin daga 5.0 zuwa wani daban, idan ka ga alamun 5.0 ɗin ba zai yiwu ba. So don haka anytime za ka iya dawowa kai cancel order. Bari na cancel ku gani. Gashi nan na danna cancel, kun ga cancelled successful. Yanzu sun dawo min da ƴan sulallana. To yanzu kuma bari mu yi bayani akan market. Idan muka koma dai kan limit ɗin, za mu iya canjawa, sai mu zaɓi market. Idan ka danna farashinka akan market, kana nufin a siya maka wannan coin ɗin akan yanda farashin shi yake a halin yanzu a kasuwa. Kaman kai ne ka je siyan waya, sai a ce maka wannan wayan iPhone ce, farashinta 200,000. To kai kuma dama ka samu kuɗaɗenka a mining ta fashe maka, ka je da kuɗaɗenka kana jin ka garau, sai ka ƙirga wannan 200,000 ɗin ka ba da. Ka ga mene? Ka ba da a wannan farashin da take a kasuwa ka siya. Wannan shine market. Ma'ana ka siya coin ɗin ne a current yadda yake a kasuwa. Don haka da ka siya, a take a nan za su cire kuɗin nan, sannan su ijiye maka abin da ka siya a cikin wallet ɗinka, ko in ce a cikin asset ɗinka.
Yanzu misali, shi market order ba mai wahala ba ne, kawai na iya adadin dalolin da kake son siye ne. Misali, a ce kana son siyan na $20, da zaran ka danna, sai ka danna buy, automatically za ka ga ya yi executing. Ga shi nan order price market, ba ma za su sa maka farashin ba domin su kansu ba su san wani farashi ba ne, kawai dai za su je su duba ne. So gaskiya a matsayinka na wanda zai dinga sayan coins domin riba, ka daina amfani da market domin abu ne mai hatsari sosai. Za su iya zuwa su siya maka a farashi wanda a gaba za ka yi asara. To don haka ka dinga, in ka yi analysis, ka dinga amfani da limit order ne. Sannan idan muka koma ɓangaren sell, idan muka dawo ɓangaren sell, shi ma dai za mu ga akwai abubuwan kamar yadda yake a limit, au kamar yadda yake a gurin buy. Za mu ga duk abubuwan ɗaya ne. Idan ka sa limit, yanzu misali a can mun siya TON ne a farashin $5 ko mun siya a farashin $5. To kuma za ka iya dawowa wajen limit, wajen sell, ka ce sannan to tunda a can ka siya a $5 an sayar maka, yanzu kuma kana so idan ya kai $5.5 a sayar maka, wato a saida maka a baka USDT. Don haka abin da zai faru shine, a daidai wannan lokacin, tunda yanzu a kasuwa farashin TON yana 5.39 ne, kai kuma ba za ka iya sayarwa a haka ba sai ya kai 5.5. Don haka za ka zo ka canja farashin da yake yanzu a kasuwa ka mai da shi 5.5 ɗinka ko fiye da haka. Sannan sai ka sa iya adadin da za ka saida. Misali a ce za ka saida guda huɗu ne. To ka ga kenan kuɗinka sun dawo 22 USDT. Kai ka saya a 20 USDT, yanzu kuma za ka saida a 22. To sai dai yanzu babu wanda zai saya akan 5.5 domin yanzu farashin shi yana 5 point something ne, bai kai 5.5 ba. Don haka idan ka danna sell akan haka, su kuma za su ijiye wannan order ɗin. Za su ijiye wannan order ɗin har sai lokacin da farashin TON ya tashi zuwa 5.5. Kai tsaye za su sayar maka, automatically system za ta yi executing. Ba ko da baka online za a sayar maka a ajiye maka USDT ɗinka. So wannan shine bayani akan limit ta ɓangaren sell. Haka ga market shi ma, shi kuma market yanda yake aiki, da zaran ka sa adadin TON ɗin da za ka sayar ka danna, to automatically zai saida maka a take a nan a farashin da yake a kasuwa. So misalin market kamar misalin convert ne. Shi ma convert, idan ka shiga convert za ka saida coin. Idan ka shiga convert za ka saida coin. Shi ma za su ce ka sa adadin coin ɗin da za ka saida, to shi ma automatically zai sayar maka ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka saita limit shine abu mai amfani. Sannan bayan nan akwai kuma wannan da muka yi amfani, TP/SL, wanda muka yi bayani ɗazu. So shi kuma yadda yake shine za ka saita farashin da kake so ne idan ya kai ya saida maka. It will trigger the price. Ya danganta da loss za ka yi avoiding ko kuma riba ne kake son samu. Don haka idan ka zo wajen, za ka saka farashin da kake so idan ya kai ya sayar maka, tare da kuma quantity ɗin da kake so ya saida maka. Sannan bayan nan akwai OCO. Akwai wannan conditional, ba a cika amfani da shi ba da sauran waɗannan da suke a ƙasa. Amma order, wannan OCO, wato order cancel order, shi kuma shine asalin, gashi nan za ku ga stop loss kuma take profit, take profit, stop loss. Misali, kai da ka siya TON akan farashin $5 a duk guda ɗaya. So bayan ka yi analysis ɗinka, ka yi kana tunanin zai kai $5.5, kaga kenan zai baka riban 0.5 a duk guda ɗaya.
Idan ka tashi saita OCO ɗin nan, ma'ana take profit, a fannin take profit sai ka saka price ɗin da kake so ya sayar maka, ma'ana 5.5. Sannan sai ka dawo kan ƙasa kuma. Sannan kuma kai da ka siya a $5, dole ne akwai wani risk ɗin da ba za ka iya ɗauka ba, domin yawanci ana siyan coin ne a lokacin da yake kan hutawa, ma'ana akwai possibility ɗin zai iya tashi. Idan kuma bai tashi ba, zai sauka ne. Ma'ana yana kaman mutum ne yana zaune gefen gado. Mutumin da ke zaune a gefen gado, ka san ko dai ya tashi ko kuma ya kwanta. So kamar haka farashi yake yayin da yake hutawa. Kamar yanzu price ga shi nan a 5.4, so baka sani ba shin ƙaruwa zai ko kuma sauka zai yi. Don haka za ka saita, tunda ka saita riban da kake so ya baka idan ya hau, to kuma idan kuma bai hau ba fa, ya sauka, to kuma akwai asaran da ba za ka iya jurewa ba. A maimakon daga $5 ɗin nan idan ya fara sauka ya kai $4, ya kai $3, ya baka mummunan asara, to sai ka ce tunda an yi haka, bari in zo in saita shi, da zaran ya fara sauka ya zo kan $4.8, kawai ya saida mun kayana. Na haƙura da asaran 0.2 ɗin, kawai ya saida mun kayana automatically. To haka za ka zo ka saida, za ka zo ka saita. Sannan kuma sai ka sa adadin da kake so ya saida maka, kaman ka sa adadi 4 ton. So sai ka danna sell. Idan ka danna sell, ba zai saida maka ba ne har sai waɗannan criteria ɗin da ka tsara mashi sun cika, sannan automatically zai saida maka. So shi wannan OCO, order cancel order, shine yanda ake saita take profit da kuma stop loss. Don haka abubuwa ne masu sauƙi. Sannan za ka samu irin wannan features ɗin a Bitget, Bybit da sauran exchanges da muke da su. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba domin ci gaba da karatu. Mun gode.